Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awati Sunna. Muna sake godiya ga Allah, sannan kuma muna muku fatan alkhairi, musamman wanda suke kasancewa da mu kai tsaye a wannan tasha. Muna sake kira ga wanda bai taɓa kallon mu ba ko ganin bidiyon mu ba, yana da kyau ya danna subscribe da ƙararrawa da like a wannan tasha mai albarka domin samun shirye-shiryenmu sababbi kai tsaye lokacin da aka ɗora ba tare da sun kubuce ba. Sannan akwai ɗaya tasha ita ma Nasiha Gare Mu TV, yana da kyau za a danna ita ma subscribe da ƙararrawa da like domin samun sababbin shirye-shiryen tashoshin gaba ɗaya. To a yau ma Allah ya sake dawo da mu wannan sati mai albarka wanda muke gabatar da wannan shiri mai farin jini, wannan shiri mai albarka daga wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awati Sunna. Ma'ana shirin a mahangar addinin musulunci ko?
Rayuwa a mahanga.
Ba kan rayuwa, ina manta sunan shirin kamar wancan lokacin na manta ko? Mahangar rayuwa a addinin musulunci ko?
Na'am.
To wannan shiri na nawa?
Shine shiri na biyar.
Na biyar ko na shida? Na biyar ne ko? To a yau ma Allah ya sake haɗa mu da Malam Abdulrahman Abubakar Umar, ya sake shigowa a daidai wannan lokaci. Amma kafin gabatar da shi, za mu ɗan je hutun taƙaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora wannan shiri mai albarka insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina miƙa godiyata ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
To masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan shiri mai albarka. Malam Abdulrahman, barka da zuwa. Da fatan za a yi wa masu kallon mu sallama irin ta addinin musulunci a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan an zo lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya gida? Ya kwana biyu kuma.
Wallahi alhamdulillah.
Wancan satin ba mu samu mun gabatar da shiri ba, duba da tafiya bana nan, to kuma sai Allah yau ya kawo mu domin ɗora wannan shiri mai albarka.
Na'am.
To amma da fatan mutane za su yi mana afuwa, a yau shirin za mu taƙaita shi duba da mun ɗan samu matsala ta wata na'ura wacce muke aiki da ita wajen ɗauka wannan bidiyo. Za mu ɗan gyare-gyare ne, amma insha Allah kafin sati mai zuwa za mu ɗora shirin cikakke kamar yadda muke yi. Ka a ga shirin ya zamto ɗan kaɗan. Abin da muka fara tattauna idan lokaci bai bayar da dama an gama ba, za mu ɗora sati da zai zo a nan gaba insha Allah. To yau kuma sai a mana shimfiɗa insha Allah, Malam Abdulrahman.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan shiri namu na yau mai albarka a wannan tasha tamu mai albarka ta Ansaru Da'awatu Sunna TV, Yau za mu yi shirinmu na rayuwa a mahangar addinin Musulunci.
Mm.
Yau za mu lura da wani abu mai tsada, abin da ba kuɗi baya iya siyan shi, abin da idan ya huce ka baka da yadda za ka yi wannan abin ya dawo, shine lokaci.
Mm. Mm.
Saboda lokaci, masu magana suna cewa lokaci zinari ne.
Mm.
Lokaci abu ne da dukkan wani abu naka ba zai iya siyan shi ba. In dai ya riga ya huce ka, to ba yadda za ka yi ka dawo da shi. To saboda misali yanzu da kana karanta izu 10 a kowace rana, to sai yau ranar ta wuce baka karanta ba, sai dai gobe ka izu 20.
Mm. Mm. Mm.
Amma wancan rana a dawo maka da ita kai wannan abin, lokacin ya riga da ya wuce har abada ya tafi.
Ta riga ta wuce har abada kenan. Mm.
Sai sa kowane sakanni na rayuwarka idan ya wuce, to abin da ka aikata a cikin wannan lokacin ya riga ya ɗauke shi ya tafi da shi. To sai sa za mu zo mu ga menene ma lokaci, za mu ga amfanin kwaɗaitarwar da malamai suka yi akan amfanin lokaci, za mu ga asarar da mutum zai yi akan ya rashin yin amfani da lokacinsa, za mu ga misali abubuwan da mutum ya kamata ya shagalta da su wajen yadda zai ribaci lokacinsa, za mu ga ma da yadda magabata salaf suka yi amfani da lokacinsu ta hanyar suka sai ka ga mutum da shekaru 'yan kaɗan amma ya yi abin da har yau duniya addu'a take yi masa.
Mm. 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 Mm.
To duk wannan za mu gansu insha
Gaskiya ne. To masha Allah, wannan shine shimfiɗa ta yau kamar yadda Allah ya kawo mu, kuma darasi ne ko kuma in ce muhadara ce ta yau wacce take mai tsada, tunda masu iya magana suna cewa alwaqatu kasayf in lam taqata'ahu yaqata'aka ko?
Na'am.
Ma'ana lokaci kaman takobi ne, in kai baka yanka shi ba to shi zai yanke ka, zai yanka ka ko?
Shi zai yanke. Na'am.
To masha Allah, kai tsaye za mu shiga wannan shiri a daidai wannan lokaci insha Allah kamar yadda muka saba.
Na'am. To shi wannan idan aka ce menene lokaci?
Mm.
Malamai suka kai kawo suka ce shi lokaci idan aka ce lokaci kamar yadda na faɗa kamar shi zinari ne.
Mm.
Zinari ne na rayuwa. Wanda shi lokacin ma kawai za a ce shi ne rayuwarka.
Na'am.
Duk wani rayuwarka da kake tafe da ita to shi ne wannan lokacin ka, saboda lokaci yana farawa a ce tun daga sakanni sai su ba da mintuna, mintuna sai su ba da awanni, awanni sai su ba da rana ɗaya, rana ɗaya sai ta ba da sati ɗaya, satuka su ba da wata, wata su ba da shekara.
Mm. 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 Mm.
To da wannan ne ake ƙirga lokacin da mutum yake da shi ko rayuwar da ya da shi. Sai sa aka kira lokaci ma da shi ita karan kanta rayuwa.
Mm.
Saboda da wannan ne idan mutum ya aikin ɗa'a, aiki na alkhairi, to sai ya mutu sai ya shiga aljanna. Idan kuma mutum ya saɓanin haka sai ya mutu ya shiga wuta.
Mm.
To Allah ya kiyaye mu akan wannan abin.
Amin.
Shine ma'anar lokaci a taƙaice.
Na'am.
To bacin nan za mu ga misali wasu masu karin magana suke cewa saboda tsananin mahimmancin lokaci sai da Allah ya ajiye maka wani natural wani abu wanda zai rinƙa nuna maka a cikin jikinka cewa lokacin ka fa a lissafe yake tafiya yake.
Mm.
Aka ce ita kanta zuciyarka. Masu magana suka ce daqqatu qalbil mar'i, ita zuciya da take cikin ƙirjin mutum, ƙa'ida yawwa bugawa wannan zuciya da take cikin ƙirjin mutum, ƙa'ilatul lahu, tana gaya masa cewa fa innal hayata, ita rayuwa, da qa'iqun wa thawani, ita mintuna ne da wasu 'yan sakanni.
Mm. Wannan bugawa kenan. Eh. Mm. Mm. To.
Kenan duk bugawar da zuciyarka ta yi tana nuna maka cewa wani ɓangare ne, wani yanki ne na rayuwarka ya tafi, ya riga da ya tafi ba zai dawo ba.
Ya riga ya tafi.
To tana nuna maka cewa ka hankaltu, ka san cewa abin da kake yi da lokacinka.
Subhanallah.
Sheikh Guruntum yana faɗa yana cewa idan baka ribaci lokacinka ba, wataran ka rasa me zaka wai kawai ka ɗauko gem ka danna. Ya ce akwai lokacin da an baka game ɗin an ce danna, wallahi ba za ka danna ba saboda ba lokacin gabaki ɗaya.
Mm. Subhan.
Kuma yana ɗaya daga cikin ranar tashin alƙiyama su saboda mahimmancin lokaci gaɓoɓinka da hannuwanka da ƙafarka za su ba da shaida a kanka ranar tashin alƙiyama abin da ya kasance ka shagalta da aikatawa da su.
Mm. Mm.
Aka ce Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun.
Mm.
Ranar tashin alƙiyama a wannan ranar yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, harshen su zai ba da shaida akan su da hannunsu da kafafuwansu akan abin da suka kasance suna aikatawa.
Mm. Mm. Mm.
To sai sa ko me za ka yi harshen nan naka, ko me za ka faɗa, ka shagalta da ambatan Allah, ka shagalta da karatun Alƙur'ani. Kar ka zauna sai dai ka zagi wani, ka yi da wani, ka yi zancen wani, ya zama da cewa dukkan abin da zai fito daga cikin bakinka alkhairi ne.
Mm.
In ka san ba alkhairi ba ne ka riƙe shi, ka shiru, shi ne fi maka abin da shi ne zai, saboda su kansu wannan harshen naka da kake gani da gaɓoɓinka da waye, ranar tashi alkiyama za a shafe bakinka.
Shine gaskiya ne.
Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
A ranar za a shafe Bakin naka, sai a ce hannuwanka da ƙafafuwanka su ba da shaida akan abin da kake aikatawa.
Su za su ba da shaida.
Idan kai sata da hannunka, za a ɗauko shi a ce ya magana, ya ba da shaida, ya ce rana kaza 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 kaza. A cikin wannan suratu
Yasin ko ba wannan To, eh.
Fussilat, wannan a Yasin, a na Fussilat wannan. Wa qalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra.
Na. Okay, eh. Eh.
Mutane sai su rinka cewa mu wai gaɓoɓin me yasa kuke ba da shaida akan mu? Sai su ce a ai Allah yawwa Allah
Tare da ku. Tunda gaba za ta ce ai duk da ni aka yi wannan abin nan.
duk da ni aka yi wannan abubuwan.
Eh.
Saboda dama mutum, saboda mutum yana da musu, in an ce yayin tunda baki ne mai magana, shi zai iya karyatawa, shi zai iya musu akan abin, sai a shafe shi.
Mm.
To sai gaɓoɓin mutum sai su rinka cewa to ai ni ne kaza.
Mm. Ni ne kaza.
Sai ya rinka mutum sai ya tambaye su ya ce me yasa kuke ba da shaida a kaina?
Mm. Lima shahidtum alaina.
To sai su ce haba, Allahn da ya baka dama a wancan lokacin da kake gidan duniya ka yi magana, to mu ma yau shi ya ba mu dama mu yi magana.
Mm. Shi ban.
Me isa wa huwa khalaqakum awwala marra, kuma ka san cewa fa shi ya halicce ka tun a karan farko, wa ilaihi turja'un, ka san cewa zaka koma gare shi, amma kuma kake da abubuwan da ka ga dama, ka taka ka je inda kai karan kanka ka san haramun ne wannan wajen.
Wallahu. Mm. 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 Shi yasa wannan ga wanda suke watakila za su iya gani, ina yawan karanta wannan daidai wannan ayoyin ko?
A masallaci tabbas ni kaina shaida ne sosai.
Eh, to saboda to akwai daɗi sannan kuma akwai ban tsoro gaskiya.
Sosai da sosai.
Eh, za ka dinga tuna cewa wannan fa ga abin da Allah yake gaya maka.
Za ka rinƙa tuna tabbas, tabbas, saboda lokaci yana da matuƙar amfani.
Eh, gaskiya yana da abin nan.
Sai sa akwai hadisin Abdullahi bin Abbas yake cewa ni'matani, ya ce ni'imomi guda biyu, maghbunun fihi ma kathirun minan nas, mutane da yawa ababen asara ne a wajen mutane da yawa.
Mm. Mm. Mm.
Yace na farko wannan ni'imomin guda biyu, ya ce as-sihhatu, ya ce lafiya.
Su wannan ni'imomin guda biyu kenan. Mm. Mm.
Lafiya, idan Allah ya baka lafiya dole ne Allah zai tambaye ka akan wannan lafiyar da ya baka, ka dage kai amfani da ita tun kafin rashin lafiya ta zo maka.
Mm.
In Allah ya sa kana da lafiya a jikinka, kai ƙoƙari ka ribaci lokacinka. Saboda akwai lokacin da wani in ka gan shi sai an kwantar an tayar, baya iya wa kansa komai.
Mm.
Kai amma a yanzu Allah ya baka dama, za ka tashi ka je duk inda kake so, ka ci abin da kake so. Akwai wanda abin da zai ci ma sai an sa mai ka'ida.
Ina.
To amma kuma kai Allah ya duka ya baka wannan abin kyauta, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
Mm. Gaskiya ne.
Da za ka irga ni'imomin da Allah ya maka ba za su irgu ba.
Mm.
To sai sa ka dage ka ribaci lafiyarka. Sai kuma wal faragu, sai kuma faraga, damarka ta lokaci.
Farag. Mm. No.
Ka yi ƙoƙari ka ribaci lokacinka. Ko me za ka yi, zama da cewa a ranarka kana da routine, kana da abubuwan da ya kamata ka yi.
Mm.
Kamar ni yanzu ina faɗa, ina yawan faɗa abokanai na ce awa 24 wallahi ta mun kaɗan.
Mm.
Idan na lissafa abubuwan da nake sai in ga awa 24 ta mun kaɗan.
To.
To saboda za ka ga idan ka daga kaza sai kaza sai kaza, ka rinƙa lissafa komai na rayuwarka, kar ka zauna kawai kara zube, kawai kai baka da manufa, baka san ma me kake a rayuwa ba.
Mm.
A wannan kuskure ne.
To masha Allah, Malam Abdulrahman, kafin mu ɗora shirin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo insha Allah sai mu ɗora.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
To masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci. Za mu ɗan takaita bayani na ƙarshe duba da kamar yadda na gaya muku mun samu matsala wata na'ura ne. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ɗora shirin na wannan lokaci ɗin. Amma saboda ka a ce ba a yi shirin ba mutane suna ta tambaya, shi yasa aka ce bari a ɗan yi ko da ya yake. To Malam Abdulrahman, za ka mu da ɗauraya a wannan shiri na wannan rana duba da ana ta nuna mun cewa wannan na'ura tana dab da take da ta samu matsala. Nan.
Tom, yana ɗaya daga cikin abin da zan zo kafin, kamar yadda malami na ya faɗa, za mu zo mu ɗora wannan shirin saboda lokaci zinari ne, lokaci abu ne mai mahimmanci. Saboda za ka ga mutane 'yan shekara 40 40, amma kai kana ganin rayuwarsu ka san da bambanci. To sai yasa ina yi wa mutane wasiya kafin ma su zo su ga abubuwan tsarabobin da aka zo da su na kan wannan magana akan lokacin.
Mm. Mm.
To su shirya su fara kallon wa'annan kafin kuma mu zo mu ci gaba da abubuwan da za su biyo baya.
Eh.
Za mu kwaɗe, za samari, za mu ga abubuwan ɗan tsarabobin da muka zo da samari daidai nasu a matsayin mu na almajirai.
Mu ɗan gaggaya musu abubuwan da ya kamata mutum ya riƙo da su don ya ribaci lokacinsa da kyau insha Allah.
To a taƙaice mutane, da fatan za a yi mana afuwa da a ce ba a yi shirin ba dai, to amma wannan an lasa muku ne. Kafin mu zo sati mai zuwa an ɗan yi shimfiɗa ne, wannan ba a yi komai ba a cikin wannan program ɗin.
Na'am.
Insha Allah kafin sati mai zuwa mun gyara abubuwa, an daidaita komai. Ka san na'ura ta bature, komai zai iya faruwa lokacin da ake gabatar da abubuwa, baka taɓa ankara ba sai ka zo an samu matsala.
Na'am. Na'am.
To insha Allah ai mana afuwa. Ban sani ba ko za ka faɗi saƙo na ƙarshe dai sai mu rufe shirin insha Allah.
To, saƙona na ƙarshe shine lokaci zinare ne, lokaci abu ne da in ba ka yi amfani da shi ba, masu magana suka ce lokaci ba a siyan shi, amma idan ya huce ka to wallahi ko nawa kake da ita ba za ka da shi ba.
To
To sai sa ka lura, ka fara shiri, ka kalli wannan shiri da za mu yi don zai amfani ka tabbas sosai, musamman matasa.
musamman matasa ko? Tunda su suke da lokaci yanzu, shi tsoho yanzu wataƙila shikenan.
Su ne suke da lokaci yanzu. Saboda za mu gani a cikin shirin ita kanta wannan samartakar taka, bacin Allah ya tambaye ka akan duka rayuwarka, sai ya zo specifically daidai samartarka ya tambaye ka me kai da shi, me kai yawwa, ya ka tafiyar da ita.
Ka lalata ta, ka tafiyar da ita.
To za mu zo mu gaya abubuwan da mutum ya kamata ya riƙe, in dai Allah ya taimake shi ya riƙo da wayannan, to insha Allah zai ribaci samartarsa insha Allah.
To masha Allah, muna godiya Malam Abdulrahman da wannan lokaci da aka ba mu a wannan rana ma mai albarka. Muna maka fatan alkhairi, sai kuma idan Allah ya kai mu sati da zai zo nan gaban, Allah ya kai mu da rai da rayuwa.
Na'am.
Domin rayuwa ba ta da tabbas ko? Yau ma yake samun labarin wani rasuwa, jiya aka je aka yi muhadara kusa da masallacin da muka je, to amma ya rasu.
Na'am.
Yau da safe aka waye gari Allah ya karɓi kayansa. To Allah ka sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ka mana kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ka sa mu dace baki ɗaya. Ana muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan rana. Sai Allah ya sake haɗa mu. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.